رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم، هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Dukkan yabo da godiya da jinjina su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka mai tarihi a wannan jiha tamu mai albarka ta Sokoto, ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a reshen jihar Sokoto, domin gabatar da wa'azi a daidai wannan lokacin ƙarƙashin jagorancin iyayenmu dattawa malamai kamar irin Imam Abubakar Umar Marafa Silame da kuma Imam Abubakar Usman Baliyo da Dr. Murtala Hanafi da Dr. Yunusa da kuma Malam Khamis Muhammad Fakon Idi da sauran iyayenmu malamai. Allah ya ƙara rayuwarku da tamu albarka. Ya ku ‘yan uwa da iyaye masu girma, nasiha ta ga kaina ga ‘yan uwa ba wani abu bane face dukkanin ibadar da za mu yi, mu yi ta don neman yardar Allah. Ibada ba za ta zama karɓaɓɓiya ba, komi yawanta, komi karɓuwarta ga mutane, komi shahararta, matuƙar wanda ya ba yayi ne don neman yardar Allah ba. Ibada idan ana son ta zama karɓaɓɓiya, sai an yi ta don neman yardar Allah kaɗai. Sannan ibada ba za ta zama karɓaɓɓiya ba sai idan Allah ya saka kuma ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ibada, sannan wannan ibada za ta zama karɓaɓɓiya. Allah ka ba mu ikhlasi da yi don neman yardarka. Allah ya faɗa a wurare mabambanta a cikin littafinsa mai girma. Allah yana kwaɗaitar da mu akan duk ibadar da za mu yi, mu yi don Allah. Allah yana cewa wa ma umiru illa liya'budullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma umiru, ba umarce su ba su waɗanda suka zo gabanin mu ahlul kitabi, face su bautata ma Allah suna masu kaɗaita bautar nan ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, ba umarce su ba face su kaɗaitar da Allah da bauta, ba sa haɗa Allah da kowa a cikin ibada. Wannan shine umarnin da Allah ya ga ahlul kitabi, Yahuda da Nasara, shine umarnin da Allah ya ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi ibada ta da taka da tasu da tamu ba za ta zama karɓaɓɓiya ba a wurin Allah matuƙar muka haɗa Allah da wani a cikin ibada. Wallahi ibada komi yawanta, komi karɓuwarta, komi samun karɓuwarta a social media, matuƙar wanda ya yi ta da waɗanda suka yi ta ba don Allah suka yi ba, Allah ba zai karɓa ba. Kuma wanda ya yi ya kwama ya jefa kanshi cikin bala'i saboda ya yi aiki ba don Allah ba. Shi yasa ya ku bayin Allah, waɗannan wasa'ilul ittisalat, social media platforms ɗin nan suna taimakawa wurin yaƙar 'yan da'awa ga ikhlasi.
Matuƙar mutum bai yi taka tsantsan ba wurin neman followers, wurin neman fans, wurin neman shuhura, wurin neman a san shi, wurin neman sai an san shi, yana daga cikin abun da zai sa ɗan adam ya yi hasara, ya yi da na sani a duniya da lahira. Wallahi ibada idan ba don Allah aka yi ba, ba za ta zama karɓaɓɓiya a wurin Allah ba. Shi yasa hadisul qudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ba da labari, yake cewa: "Ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana faɗa a hadisul qudusi, wanda duk yayi wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin da ni kaɗai na cancanta a yi don ni, Allah ya ce zan bar shi da shi da waɗanda ya haɗa ni da su. Idan ka yi aiki don a gani, Allah bai da buƙata a ciki. Idan ka yi aiki don a san ka, Allah bai da buƙata. Idan ka yi aiki don ka burge, Allah bai da buƙata. Idan ka yi don ajiya, Allah bai da buƙata. Shi yasa aka tambayi ɗaya daga cikin magabata, me ake kira ikhlasi? Wane ne ake kira mutum mai ikhlasi? Yake cewa wannan malami magabaci Yaqub Makfuf yake cewa shine mai ikhlasi, shine wanda yake ɓoye kyawawan ayyukansa kamar yadda yake ɓoye munanan ayyukansa. Ba wanda zai je ya yi mummunan aiki ya zo ya rinka ba da labari. Don haka, haka ake so idan ka yi aiki na ƙwarai, ka bar shi tsakaninka da Allah. Ka yi sadaka, ka yi ne don neman yardar Allah, ba don a ce ka fi kowa ba. Ka yi kyauta, ka yi ne don neman yardar Allah, ba don a ce ka fi kowa ba. Ka yi wani aiki na alkhairi cikin ayyukan alkhairi, to ka sani ba za ka zama, bai zai zama karɓaɓɓe ba sai idan Allah ya dubi zuciyarka ya ga cewa don Allah kaɗai ka yi. Idan ka ɗauki haƙƙin Allah ka haɗa da wani Allah, Allah bai da buƙata da wannan aikin. Shi yasa ya ku bayin Allah, mu nisanci haɗa Allah da wani a cikin ibada, domin ibadar nan ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu mai, kamar yadda Allah ya ce: "Wa ma khalaqatul jinna."
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce ban halicci jinsin ɗan adam da jinsin aljani ba don wata hikima, don wani dalili, face don hikima guda, illa liya'budun, sai don su bauta mini, ai illa liyuwahhiduni, sai don su kaɗaitar da ni da bauta. Shi yasa ya ku bayin Allah, ikhlasinka ya zama na la ilaha illallahunka akwai ikhlasi a ciki. Ka faɗe ta kuma ka yarda da abin da ta ƙunsa, kuma ba ka yarda da duk abin da zai warware la ilaha illallahunka. Domin daga cikin rukunnanta da sharuɗanta akwai al-ikhlas, shine ba a bauta ma kowa sai Allah. Allah kaɗai ake bauta ma. Idan musiba ta zo, Allah za a kira. Idan aka samu nasara, Allah za a gode. Idan ana neman buƙata, Allah ake neman buƙata ya biya. Idan ana neman agaji, Allah ake nema ya agaza. Idan ana neman taimako, taimakon Allah ake nema. Idan ka nemi taimakon wani Allah ga abun da ba mai iya ba da taimakonsa sai Allah, wannan ma shirka ne. Abun da ka aikata ya lalata ma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yasa ya ku bayin Allah, ikhlasi shine babban jigo ga wannan al'umma. Duk ibadar da za mu yi, idan muna son ta zama karɓaɓɓiya, to wajibi na mu wanke zukatanmu. Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haƙiƙa Allah baya duba zuwa ga jikukunanku. Ba ruwan Allah da kai fari ne, ba ruwan Allah da kai baƙi ne, ba ruwan Allah da hullarka, ba ruwan Allah da rigarka, ba ruwan Allah da gidaddajinka, ba ruwan Allah da filazojinka, ba ruwan Allah da ƙaddarorinka, ba ruwan Allah da duk abin da ka tara. Menene damuwar Allah da kai? Shine yana dubin zuciyarka da aikinka. Shin aikin da kai don wa kai? Sadakar da kai don wa kai? Sallar da kai don wa kai? Ibado da kai gaba ɗaya saboda wa kai? Wannan shine abun da Allah yake dubawa. Ya ku bayin Allah, mu wanke zukatanmu. Duk ibadar da za mu yi, mu cire son zuciya, mu cire son a sani, mu cire son wani abu na duniya, mu nemi yardar Allah a cikin wannan ibada. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk wanda yake son taimakon Allah, To taimakon Allah yana zuwa ga bawa ne gwargwadon niyyarsa, gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon da taimakon Allah zai zo ma. Idan za ka yi ibada, za ka yi ta don neman yardar Allah. Duk wanda ya zama na niyyarsa ta cika a cikin ibada, yana yi don neman yardar Allah, to shi kuma Allah zai cika wurin taimakonsa, zai cika taimakonsa zuwa gare shi. Ya ku bayin Allah, ikhlasi daga cikin fa'idarsa shine yana cire damuwa a duniya da lahira. Domin duk wanda ya sifantu idan zai yi ibada ba ruwa ne da kowa, yana yin ta ne don neman yardar Allah, to wannan zai samu cirewar damuwa da yayi baƙin ciki da samun natsuwa da kwanciyar hankali a nan duniya da lahira. Amma wallahi duk wanda ke aiki ba don neman yardar Allah ba, ba inda zai tafi. Shi yasa ya ku bayin Allah, wannan da'awa ta wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, albarkar waɗanda suka kafa ta, dalilin da yasa ta daɗe ana tahiya da ita, da'awar ba ta tsaya ba har yanzu ake kwai, shine dalili waɗanda suka assasa ta sun assasa ta ne don neman yardar Allah, wanda wannan shine sila na samun nasarar ƙungiyar Izala a duk inda ka je a faɗin Najeriya. Babu wata jiha, ba wata local government, ba wani ƙauye da za ka shiga face sai ka ga alama ta Izala. Za ka je wani dokar daji inda baka tunanin ma akwai mutane, amma za ka ga wanga ɗan agaji ya fito bisa jaki, wancan ɗan agaji ya yi sun yi obalar suna sun zo. Menene dalili? Idan kana son aikin ka ya zama karɓaɓɓe, ya zama tabbatacce, ka wanke zuciyarka, ka yi don neman yardar Allah. Idan ba ka yi don neman yardar Allah ba, za ka ɓata lokacinka kuma ba za ka samu nasara ba. Ya Allah, ka wanke zukatanmu, ka sa mu yi ibada don neman yardarka. Ya Allah, inda mun ka kasa, Allah ka gafarta muna. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an wa na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari wa'azi na addinin Musulunci daga ɗan ƙaraminmu kuma babbanmu, a Alaramma Filauri Garba Alkanci, 3 in 1. Ga alaramma, ga ɗan agaji, ga mai wa'azi. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.